Assalamu alaikum. A daren jiya Macron ya kira Vladimir Putin akan abin da yake faruwa a ƙasan faɗan da suke da maƙwabtansu. Ba na son in kira sunan saboda YouTube za su ɗauki bidiyo ɗina a ƙasa, za su cire bidiyo ɗina. Sannan kuma ya kira shi akan abin da yake faruwa a ƙasan faɗa tsakanin ƙasan Iran da Israel. Sun tattauna wannan shekara 7 tsakanin Vladimir Putin da shugaban ƙasar France Macron ba su yi waya ba, tun 2022 ba su yi waya ba, saboda akwai rashin jituwa tsakaninsu akan faɗan da suke faruwa tsakanin ƙasar Rasha da maƙwabtansu. So sun yi magana awa 2 suna magana. Abin da suka tattauna na farko shine sun yi tattauna ne akan yadda za a kawo ƙarshen faɗa tsakaninsa da maƙwabtansa. To amma Vladimir Putin ya ce su ne suka jawo, saboda su ne suke goyon bayan maƙwabtansa, kuma ba su girmama shi a matsayin shi na babban ƙasa ba, kuma akan abun da suke so ba su girmama su ba. Sannan kuma su Macron ya roƙi shugaban ƙasan Rasha Vladimir Putin akan cewa ya roƙi ƙasan Iran don Allah kar su janye daga ƙungiyan International Atomic Energy Agency, wato ƙungiyar da suke regulating ɗin duk lokacin da wanda yake inganta makamashin nukiliyansa za su zo su gani a inda kake yin shi, kuma inda ba zai cutar da mutane ba, kuma za su gani saboda su suke ba da daman ko ka ƙera makamashin that is makami mai ƙare dangi, wato nuclear, ko ka yi ko kar ka yi, su suke ba da wannan daman. Wannan ƙungiyan suna under United Nation, ana kiransu IAEA. To amma Iran sun riga da sun fita daga ƙungiyan, sun yi zama a parliament ɗinsu, a majalisar dokoki, sun yanke hukunci, sun shugaban ƙasa ya sa hannu cewa sun fita daga wannan ƙungiyar ne ba don komai ba saboda ƙasan Israel ita ta fara kai musu hari a wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu na Fordo, Natanz da Isfahan. Sannan kuma Amerika ta goyi bayanta, ita ma ta ƙara kai mata hari. So don haka su ba za su yafe ba, kuma sun fita daga wannan ƙungiya, kuma ba abin da zai ƙara haɗa su da wannan ƙungiya kamar yadda ƙasan Iran ta sanar. To wannan ya ba da tsoro wa Tarayyar Turai da NATO da kuma ƙasan Amerika, ya ba su tsoro cewa idan Iran ta fita daga wannan ƙungiya, to lalle waƴansu ƙasashe su ma za su yi yunƙurin cewa su ma za su ƙera makamin nukiliya ba tare da tsoro ko shakka ba, ko kuma akwai wanda zai zo ya hana su. Saboda wannan ƙungiyan ita take hanawa, ita take bari. To yanzu ƙasan Iran kuma ta yi kunnen uwar shegu saboda tana da dalilai. Dalilanta shine ita aka kai mata hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya. Har ma Vladimir Putin ya tambayi Macron cewa idan kai ne wani ƙasa ta kai muku hari a wannan cibiyan, ya za ku yi? Kuma za ku yi the same thing. Don haka shi ya nuna cewa daman ƙasan da za su iya roƙon ƙasan Iran su janye wannan matakin da suka ɗauka shine ƙasa guda biyu: ƙasan China da ƙasan Rasha. To ƙasar Rasha kuma, na farko kun san me ya faru tsakanin ƙasar Rasha da Iran sati 2 da ya wuce ko kuma sati 1 da ya wuce. Ƙasan Iran sun nemi ƙasar Rasha ta saida musu makamin Su-35 da Su-400, wato makamin kariya da kuma jirgin kai yaƙi. Ƙasan Rasha ta ƙi saida musu makami. Waƴansu sun ce dalilin da ya sa suka ƙi saida musu makami saboda faɗan da suke yi da maƙwabtansu, su ma suna buƙatar makami. Amma kuma ta wani majiya kuma sun saida wa ƙasan Turkey makami, kuma sun saida wa Saudi Arabia. To wannan ya fusata ƙasan Iran, sun ji haushi har sun yi muhawara mai ƙarfi a majalisansu, har ‘yan majalisar sun caccaki ƙasan Rasha. To waƴansu kuma masana siyasan duniya sun ce dalilin da ya sa abu ya faru haka shine ƙasar Rasha tana so ta janye duk wani taimako ko kuma saida makamin da take wa ƙasan Iran. Dalilai kamar haka: Na farko, za ku iya tunawa cewa Iran ta saida wa ƙasar Rasha wato wani makami mara matuƙi, ana kiran shi drone.
Suna da yawa, sun kai kusan 400 ne zuwa 500 suka saida musu, suka yi amfani da shi wurin faɗan da suke yi da maƙwabtansu. To yanzu kuma su kuma Iran sun je neman makamai ƙasar Rasha, kuma ƙasar Rasha ta ƙi saida musu makamai. To masana a siyasan duniya ga abin da suka faɗi. Na farko shine suka ce shugaban Donald Trump aboki ne ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. So saboda abokantakansu, shi baya son Vladimir Putin ya saida makami wa ƙasar Iran, shi ma zai daina taimakon da yake na makami da kuɗi da yake bawa ƙasan maƙwabtansu. Kun san ƙasan da suke faɗa da Rasha. To don haka an yi one one kenan. Idan ya bar, in bai haka ba, shi ma zai bar taimakon da yake wa Iran, shi ma zai bar taimakon da yake wa maƙwabtansu wanda suke faɗa da ƙasar Rasha. Waƴansu kuma sun ce a'a, dalilin da ya sa Rasha bata saida wa ƙasar Iran makami ba, a'a, siyasan duniya ne, saboda kar America ta gane cewa su ma suna goyon bayan ƙasan Iran akan faɗan da ake da ƙasan Israel. Kun san cewa 30% ko kuma 25% mutane wanda suke zaune a ƙasan Israel 'yan ƙasar Rasha ne? Ban sani ba ko kun sani. Ko kun san cewa ƙasar Rasha suna da Yahudawa? Suna da Yahudawa. Ni a tunanina, in ka tambaye ni a ra'ayina, zan gaya maka cewa duk wani taimakon da Rasha take wa ƙasan Iran, duk wani taimakon da Rasha take wa ƙasan musulmai, duk wani taimakon da take yi, siyasan duniya ne kawai. Amma a zahiri maganar Allah ba zai kauce ba. Allah ya ce kafiri ko wanda ba musulmi ba zai taɓa son ka ba sai ka bi abin da yake so. So duk wani, in kana da wani tunanin cewa wai ƙasar Rasha za su goyi bayan ƙasar Iran, kana shirmen tunani. Allah ya riga da ya faɗi ba za su taɓa taimakon ka ba. Kai kana tunanin cewa Rasha za su goyi bayan ƙasar Iran su yaƙi ƙasar Israel? To a lallai har yanzu baka fahimci maganar Allah ba har yanzu. Ba za su taɓa taimako ba. Dalili a nan shine ƙasan Rasha sun fi kusa da ƙasan Israel fiye da yadda suke kusa da ƙasan Iran. Ya kamata ka san wannan very very. Duk wannan ga soyayyan da suke wa ƙasashen Afirka, soyayyan da suke. Okay, now me ya faru lokacin da aka yi faɗan Gaddafi 2008? Gaddafi, lokacin da aka yaƙi Gaddafi, me ya faru? Ƙasar Rasha sun taimaki Gaddafi, duk da cewa Gaddafi yana tare da ƙasar Rasha. Lokacin da ake zuwa haka, sai suka cire hannunsu, su ba su sa hannu ba, su ba su ce komai ba, ba su taimake su ba. Na farko, me ya faru 2002 lokacin da aka yaƙi Saddam Hussein? Sun taimaki Saddam Hussein? Suna tare da Saddam Hussein a lokacin, amma da aka zo ana yaƙan shi suka cire hannu. To haka suke. Rasha da kuke ganin su nan, kawai mu a zahiri ne muke ganin kamar cewa suna son mu, suna ƙaunar mu. Eh, saboda siyasan duniya, saboda wani abun da suke so. Dalilin da yasa ga Rasha suke tare da Niger, Burkina Faso, Mali, zan gaya muku dalilin wayannan ƙasashen guda uku nan. Na farko shine saboda siyasan su. Na biyu shine wayannan ƙasashen duk Afirka ba wanda ya kai su uranium. Duk Afirka ba wanda ya kai wannan ƙasashe guda uku uranium. Ba wanda ya kai Niger uranium. Wannan uranium, kowa ya san ya ake amfani da uranium. Wannan uranium ana amfani da shi wurin ƙera bomb da kuma makamin nukiliya. Shi yasa suke amfani, suke tare da ƙasar Niger. Shi yasa suke tare da ƙasan Mali, saboda Mali suna da uranium, suna da gold. Shi yasa suke tare da ƙasar Burkina Faso. Ƙasar Burkina Faso suna da mai, suna da uranium, suna da lithium, suna da waƴansu abubuwan da suke amfani da shi wurin ƙera makaminsu. So kar ka ce wai haka suke son mu har zuciya ne. Saboda wani abun da muke da shi ne. Shi ne dalilin kawai, da kuma siyasan duniya. Amma a zahiri ina gaya maka cewa ƙasar Rasha ma yanzu yunƙurin da suke shi ne, idan sun samu abin da suke so, za su koma gidan jiya. Waƴannan Turawan za su zo su haɗe da juna. Ina gaya maka, waƴannan mutanen tafiyansu ɗaya, kawai siyasan duniya ne ya raba su. Lokaci yana zuwa wanda za ku zo ku sha mamakin cewa ƙasar Rasha za ta haɗa da waƴannan mutanen da suke tunanin cewa abokanan gabansu ne Turawa. Amma ina gaya muku, ya kamata ku farka. Shugaban Rasha sun watsar da Saddam Hussein lokacin da yake neman taimako while suna tare da shi. Rasha sun watsar da Gaddafi lokacin da ya kamata su taimake shi, kuma yana tare da su, yana goyon bayan su, yana ma siyan makamai a gunsu, yana ma zuwa gunsu yana kai musu ziyara, amma sun watsar da shi. So waye Rasha ba za su watsar ba?
Allah sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina.